Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Wa ba'du, ya 'yan uwa, muna maku barka da yau, barka da kasancewa a wannan rana mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani ya 'yan uwa, a wannan gida mai tarin albarka, kamar kullum a ko da yaushe kuma wanda duk ke bibiyar wannan gida ya san abubuwan da wannan gida ya ƙumsa. To wannan gida a yau Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko mun fito da wani muhimmin sirri. Sirri ne na fatahi wannan bi iznillahi ta'ala. Wannan sirri ne na fatahi bi iznillahi ta'ala. Idan ma ka yi wannan sirri to insha Allahu bi iznillahi, in ma akwai wanda ka taɓa yi bai fashe ba, to in Allah da in kai wannan za a ga buɗi sosai da sosai ƙwarai kuwa bi iznillahi ta'ala. A wannan sirri ya 'yan uwa a riƙe shi da kyau ƙwarai sosai. Sannan kuma wanda duk ya aiki da wannan sirri, idan ka ji daɗin shi to ka yi mana addu'a da niyyar Allah shi ƙara mana kusanci, Allah shi ƙara ba mu ƙwarin gwiwa domin taimaka ma al'umma. Abin da muke magana a kan sirrin fatahi, wanda duk yake so Allah ya mashi fatahi na alkhairi. Kuɗi ne idan sun wuce yawan waɗannan waɗanda kake gani, to bi iznillahi ta'ala idan kai wannan sirri kamar tsawon sati guda bi iznillahi sai Allah ya baka su. Ko da harkar makaranta kake, ko da harkar kasuwa kake, baka girma ba, to bi iznillahi a jarraba wannan sirri a gani. Insha Allahu za a ba da mamaki ƙwarai da gaske, sai ka ga abokanan kasuwancinka suna tunanin yadda aka yi. Wannan sirri yadda ake aikata shi ya 'yan uwa, da farko ana so dai wanda duk ya samu wannan sirri ya yi ƙoƙari ya taimaki 'yan uwan shi da shi ta hanyar like and share. Waɗanda ba su yi subscribe ba kuma su yi subscribe, su danna ƙaraurawa, domin ta nan ne za su rinƙa samun sirrikanmu da mun ɗora. In ka latsa ƙaraurawa, in ka danna ƙaraurawa, to insha Allahu da mun ɗora za ka ga abin da muka ɗora. To kamar yadda aka sani, wannan sirri ana aikata shi ne da farko idan za ka yi wannan sirri za ka yi sallah raka'a 10. Sallah za a yi raka'a 10, duk raka'a ta farko za a karanta Fatiha, sai a karanta ƙul huwallahu 10. Idan aka yi raka'a ta biyu ita ma Fatiha sai ƙul huwallahu 10, kaga ka samu 20 kenan. Haka za a yi wannan sai an yi raka'an nan 10, so za a samu ainihin kaga ƙul huwallahu ƙafa 100 kenan. Idan aka gama wannan nafila, a nan inda aka yi nafilar sai a zanna sai a yi lazumin Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 1000. Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 1000. Idan an gama Bismillahir Rahmanir Rahim sai a karanta Ya Samadu ƙafa 44, ƙafa 104. Ya Samadu ƙafa 100 da guda huɗu. Ya Samadu ƙafa 100 da guda huɗu. Idan an gama Ya Samadu ƙafa 100 da guda huɗu, sai a karanta Ya Muguni, Ya Muguni, Ya Muguni.
Shi ma za a karanta ƙafa. Idan an karanta ya muguni ƙafa 33, sai a cika da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka cika da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a yi addu'a da nufin cewa Allah shi bani kuɗi masu yawa waɗanda zan yi hidimomi na, Allah kai mana buɗe da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani dai, akwai muftahul amr, ana yin istighfari, ana yin hailala, ana yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. So idan bayan an gama su sai a ci gaba da sallah da lazumummukan da za a yi. To duk rana in ka yi to sai ka samu abu mai ɗan sauƙi sauƙi wanda za ka iya yin sadaka da shi ba tare da ka takura ba, kamar ƙosai ko waina ko nono da sauransu dai, ko dabino ko irin su alewa dai haka ko sweet haka. To daga nan dai muke taƙaita wannan bayani saboda kasantuwar lokaci, sai kuma idan Allah ya kai mu domin fito muku da wani sabon sirrin. Muna so mu ta aiko sirrika to saboda kasantuwar cewa 'yan uwa kamar an ɗan fara gajiya da yanayin al'amuran namu, to shi ya sanya muke ɗan dakata saboda a bi a hankali halin rayuwa, ai ma kowa uzuri, ba a san abubuwan da suke tsaida mutane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allahu la quwwata illa billah. Muna godiya ƙwarai kau.